Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda S. Reza ya wallafa. Sosai Reza ya cika da mamakin abin da Pastor Daniel ke sanar masa na dawar Siyama. Suna gama wayar ya shiga kiranta amma ba ta ɗagawa. Can kuma ya ji tana waya. Sosai ransa ya ƙara ɓaci, yana jin babu daɗi. Ai kuwa a ranar ya samu tiket ɗin zuwa London. Bayan ya gama shiryawa ne ya sake kiranta, nan ma kusan kira biyar babu amsa. Amma kafin kiranta ya katse ya ji ta ɗaga da sallama. Tsabar haushi yasa ya daka mata tsawa. Yana tambayar ta ina ta je. Jin shiru yasa yake ta hello hello amma bai ji ta yi masa magana ba. Ya kashe kiran ya sa wayar aljihu ya fita. Aidar take tsaye a bayansa bai sani ba, tana ta kallon sa kamar ta shirya ta bishi domin ta san ransa a ɓace yake. Kuma ba zai taɓa yarda da Siyama ba ko me za ta ce masa kuwa. Tabbas ba dan suna da aiki ba da sai ta je Ingila. Dama yau ta so ta zaunar da shi ta faɗa masa komai ko Allah zai sa ya fahimta. Tana kallon sa har ya bar gidan, ta juya ta ɗauki waya ta kira Siyama, tana sanar mata da dawowarsa a yanzu, kuma tana so kafin ya dawo ta san abin da za ta ce masa. Aida ta lura kamar bata san da komai ba, yasa ta tura mata gaba ɗaya videos ɗin, sannan ta yi mata bayanin komai. Sai dai amsar ta gani ɗin yasa ta cika da mamaki domin ta yi tunanin ko za ta ruɗe ta fara kuka, amma sai ta ga amsar ta cewa eh, na san ita ce domin ta sanar da ni tun kafin ta sake su, kawai dai kafin mu yi magana da ita ne har muka dawo. Take ta bata labarin yadda Adawiya ta yi mata magana ta WhatsApp. Aida ta cika da mamakin wannan bakar shedaniyar. Anya kuwa Adawiya yar sunna ce? Anya kuwa da aure aka samar da ita? Idan da aure kuwa anya ta rabu da iyayenta lafiya? Irin wannan abu kamar wacce aka kashe wa iyaye tana ɗaukar fansa? Sosai Aida ta shiga damuwa da tsoron Allah akan wannan masifar. Haka kawai saboda ta zo ta samu ɗaukaka a gaban ku shikenan sai ku saka yarinya a gaba, abin har ya kai ga irin wannan bayan na baya. Wani saƙon ta gani daga Siyama tana cewa dan Allah ta zo ko kwana biyu ne ta yi a nan gurinta domin tana cikin damuwa. Babu wanda ya san da dawarsa sai ita kaɗai. Reza kuwa babu wanda ya san da dawarsa sai ita kaɗai. Ita kanta bata kawo cewar zai dawo yanzu ba. Ɗakin ta ya nufa ransa a mugun mugun ɓaci. Yana zuwa ya banka ƙofar ɗakin sai da Yitrus yana kallon Siyama tana yin sallah. Tsayawa ya yi daga gurin yana kallon ta da mamaki kamar ƙarya kamar kuma gaske. Siyama ya gani tana sallah? Ita ma tsoro ne ya kama ta ganinsa kamar daga sama domin bata kawo zai dawo kafin sallar magariba ba. Hakan ya sa tsabar tsoro ta katse sallar ba tare ta idar ba. Tana kallon sa da ya kafe ta da idanu. Cikin ƙarfin hali ya ce, "What are you doing, Siyama?" Ya faɗa yana matsowa kusa da ita kamar zai dake ta. Sosai ta tsorata da shi, tana ja da baya tana girgiza masa kai har ta fara hawaye. Ya ce, "Tambayar ki nake yi, menene na gani yanzu kina yi?" Jin taƙin magana ne ya sa ɗauke ta da wani lafiyayyen marin da ya taso masa da dukkan ɓacin ran da yake ciki. Rike gurin ta yi tana kallon sa da mamaki da kuma tsoro. Sai ta daina ja da baya ɗin ta zuba masa idanu ta tsaya a guri ɗaya. Ya sake ɗauke ta da mari ta ɗaya kuma tun yana ƙara tambayar ta. Kuka ne ya ƙwace mata ta kasa magana. Ya haɗa ta da jikin bangon gidan ya fara faɗin, "Siyama, ni zaki yaudara ki ce kin bar addinin musulunci domin na aure ki? Ashe ƙarya kike yi kina yin sallah don ubanki? Bayan kin gudu sama da wata kina can gurin karuwancin ki, shine yanzu zaki dawo min kina yin sallah? Baki da hankali ne? Kina wasa da ni ko?" Jin tana kakarin amai ne yasa ya sakar mata wuya yana mata wani irin kallon tsana da kiyayya. Yana jin ba a taɓa raina masa hankali irin na yau ba. Ɗakin ya bari bai fi minti 5 da fita ba sai gashi tare da Pastor da Laura sun shigo ɗakin har ɗan gudu gudun su kamar an ce musu wani ne ba shi da lafiya. Har lokacin kuma Siyama bata gama dawowa cikin tunaninta ba, bare ta samu damar ɗauke daddumar da ke gurin. Pastor na zuwa kuwa idanunsa ya sauka akan daddumar yana kallon Siyama wadda kallo ɗaya ya yi mata ya gasgata abin da Reza ya faɗa. Take batun ta je karuwanci ya kawar da komai domin sawun giwa ya take na raƙumi. Wannan batun yaudara addini ake yi wanda ta yi. Abin da Pastor Daniel yake ji a ransa a yanzu daidai yake da kama abokinsa na ƙudda ƙub a ɗakin uwarsa yana lalata da ita. Irin wannan abin na cin amanar addini a gurinsa tamkar a ce mutum ya kashe mutane sama da 100 ne shi kaɗai. Ɗaga ta yayi yana kallon ta, ga ta yarinya wai har su za ta raina wa addinin su, ko dai ta ɗauka abin wasa ne ko ta manta da abubuwan da aka yi ta faɗa mata ne kafin ta yarda za ta shiga addini. Wani irin mari ya yi mata wanda gaba ɗaya hannayensa guda biyu yana jin ko kashe ta yayi ba zai huce ba. Sosai yake jibgarta kamar ya samu jaka. Tun tana kuka har ta daina sai kare kanta take yi. Laura ce kawai ke ɗan tausaya mata ganin dukan yayi yawa. Sosai ya rasa irin dukan da zai yi mata tsabar takaicin wasa da addinin da ta yi. Reza ya ƙwace wayarta ya kashe ya ɓoye, sannan ya fara mata gargaɗi da babbar murya ya ce daga yau babu ita ba sake yin waya da kowa, kuma ba za ta ƙara fita ko nan da waje ba. Kawai ta sa a ranta cewar nan shine kabarinta, babu lokacin barinta. Kuma ya shaida mata cewar aure zai yi sati mai zuwa da Charity. Sosai take kuka tana jin ko ina na jikinta na Mata ciwo. Haka suka fita suka barta tare da tana kuka kafin ta miƙe ta hau gado. Gaba ɗaya zazzaɓi ya rufe ta ta ko'ina, domin ko ƙwaƙƙwaran motsi ma kasawa ta yi. Misalin ƙarfe 10:30 na dare, Siyama na kwance a kan gado, gaba ɗaya zazzaɓi ne ke damunta, har wani rawar sanyi take yi. Ta sha kuka har ta gaji, ta ji an turo ƙofar an shigo. Bata ko iya tashi ta duba wane ne ba, amma dai ta san shi ne. Kan gadon ya hawo ya juyo da ita yana kallon ta. Jin zafi a jikinta ya sa ya sauka ya fita, sai gashi ya dawo da magani. Ya ɗaga ta daga kwancen ya ɗora mata magani. Ai kuwa take ta fara amai har sai ta dawo da maganin. Kayan jikinsa ya tuɓe yana jan tsaki, sannan ita ma ya cire mata nata, ya bar mata yar vest. Ya kama ta suka shiga ban ɗaki, ya fara wanke mata jiki da ruwan sanyi, duk da ya ji jikinta da zazzaɓi. Ya bar ta a ciki ya fito ya gyara wurin da ta ɓata, ya sauya zanin gado, domin shi fa yau wallahi ko me za ta yi sai ya samu nutsuwa da ita, tunda ai dama ita karuwa ce ta saba. Ya koma ban ɗakin ya same ta tana ta rawar sanyi, ba ta ko iya ɗaga hannunta tsabar zazzaɓi. Haka ya sake ɗauko ta ya kwantar da ita akan gadon. Ya tsaya ya zuba mata idanuwa yana binta da kallo. Shiru ta yi tana tunane-tunane a ranta, ba ta iya yin komai sai dai zafin da zuciyarta ke yi mata. Ga wani irin zazzaɓi mai saka mutum ya ji kamar baya duniya. Hannunsa ya kai jikinta amma ko kwakwaran motsi ta kasa yi. Zuciyarsa na raya masa abin da ya kamata ya yi, amma kuma tana tunano masa abin da Pastor Daniel ya faɗa na cewar ya ɗauka cewar ita yanzu ba matarsa ba ce. Hakan ya sa kawai ya yanke shawarar cewa zai kai ta asibiti a yi planning ko kuma a cire mata mahaifa gaba ɗaya, domin dai ba zai iya rabuwa da ita ba, kuma dole ne sai ya kasance da ita. Hakan ya sa yanzu da yake son kasancewa da ita ya ce bari kawai ya yi amfani da makari domin kar a je a samu matsala. Haka dai ya yi kiɗansa ya rawarsa, yana ji ta fara shishshekar kuka tana girgiza masa kai, shi kuwa ko sauraron ta bai yi ba. Ci gaba ta yi da girgiza masa kai, ya kalle ta ya ga tana hawaye, gashi muryar ta bata fita, bai ma san abin da take faɗa ba. Hakan ya sa bai san dalilin kukan da take yi ba. Ya sake yin yunƙurin cimma burinsa amma abu ya gagara. Hakan ya sa ya kalle ta da kyau yana mamakin abin da ya ji kuma ya gani. Kallonta yake yana sake kallonta duk da kansa ya kulle, amma tsabar taurin kai da muguntar da ya so yi ya sake ƙoƙarin cimma burinsa, nan ma dai babu nasara. Kasancewar jikinta a sake yake kuma gashi bata san dawar garin ba, hakan ya sa duk yanda ya so amma ya kasa. Rabuwa yayi da ita, ya ɗauko bargo ya lulluɓa mata, sannan ya fito falo ya zauna tare da dafe kai, sannan ya ɗauko wayarsa ya shiga bidiyo ɗin Siyama da aka turo masa. To me hakan ke nufi? Budurwa ce ita ko kuma yaya? To shi wannan da suke aikata masha'ar sufa, gashi dai ita ce a cikin bidiyo ɗin, da sai ya ƙaryata ya ce ƙarya aka yi mata. Take ya fara tunanin to ko dai tana da asiri ne da take hana mutum yin amfani da ita sai lokacin da ta ga dama. Sosai ya kwashe sama da minti 30 a gurin har sai da shi ma ya ji ya dawo daidai daga yanayin da ya shiga. Kicin ya shiga ya haɗo shayi mai kauri ya zauna yana sha yana duba social media. A nan take ya shiga email ɗinsa ya tura saƙon transfer na dawowa aiki Ingila cikin ba da uzuri da roƙo. Yana gama turawa ya kashe wayar yana fatan Allah ya sa a yarda a dawo da shi nan da aiki. Tashi yayi ya koma ɗakin ya samu har lokacin rawar sanyi take yi, ya ƙarasa yana kallonta sai kuma ya ji ya ɗan tausaya mata ganin yadda take kamar za ta mutu. Ya zaunar da ita ya fara bata shayin da ke hannunsa har ta shanye, sannan ya ƙara haɗa mata maganin zazzaɓi ta sha. Ganin yanzu bata yi amai ba ne yasa ya kwantar da ita ya fita, ya mayar da kofin ya dawo ɗakin ya kwanta kusa da ita, ya jawo ta jikinsa yana shafa bayanta, ya ja musu bargo yana jin tarin tambayoyi a bakinsa sosai game da ita. Siyama kuwa cikin dare ta ji zufa na sauko mata alamar zazzaɓin ya fara sauka. Da ƙyar ta iya tashi ta saka kayan barci tana kallon sa yadda yake barcinsa hankali kwance. Banɗaki ta shiga da ƙyar domin har lokacin da sauran zazzaɓin a jikinta. Tana cikin banɗakin ne tana tunanin abin da ya faru sosai ta fashe da kuka. Wai yau Reza da mahaifinsa ita suka mara. Sosai ta yi alkawarin wallahi sai dai in kashe ta za su yi, amma sai ta faɗa musu gaskiya. Bayan ta gama komai ta ɗauro alwala sai ta ɗan kunna famfo ta bar shi a kunne. Ta ɗauki hijabi da sallaya ta fito falo ta buɗe wani ɗaki da ta ga yana ajiye kyaututtukan da yake samu a ciki. Tana shiga ta shimfiɗa bar sallah ta fara gabatar da sallar magariba ɗin da bata yi ba. Ta yi isha'i sannan ta tashi ta kawo raka'a uku. Raka'ar farko ta karanta sabbi, ta biyu ta karanta tabatyada. Bayan ta yi zaman tahiya sai ta kawo fatiha. Bayan ta yi sallama ne ta ɗaga hannun sama tana kuka tana addu'a akan Allah ya yafe mata idan ta yi kuskure a dukkanin rayuwarta, kuma Allah ya shirya tsakaninta da mai gidanta domin har yanzu tana son sa, ba ta jin za ta iya daina son sa. Sannan ta yi addu'ar Allah ya bi mata abin da su Adawiya suka yi mata. Ta daɗe tana addu'o'i tana fatan Allah ya sa Umma ta yafe mata, bata manta da Ibrahim ba shi ma ta yi masa addu'ar Allah ya bashi abokiyar zama ta gari ya kuma shirye shi daga wannan shaye-shayen da yake yi. Sosai ta yi addu'o'i sosai har da kuka. Tana cikin haka barci ya ƙara ɗauke ta a gurin. Wannan sallar da ta yi ta taɓa jin Wani wa'azi da wani malami yake cewa duk wanda yake cikin masifa da damuwa, idan ya tashi cikin dare ya kai wa Allah kukansa, insha Allah Allah zai biya masa bukatunsa cikin gaggawa. Hakan yasa tana tunowa ta zo ta gabatar. Bata farka ba sai ƙarfe 5:30 na asuba. Hakan yasa ta shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakin, ta ƙara yin alwala, ta yi sallah. Nan ma ta sake yin addu'o'i sosai. Ta ɓoye da dumar a ɗakin, sannan ta koma ɗakinta. Misalin ƙarfe 8:30 ya tashi, ya je ta amanne da jikinsa. Hakan yasa ya kafe ta da ido. A hankali ya sauka daga kan gadon, ya shiga ban ɗaki ya yi brush, sannan ya dawo ya shiga tashinta. A hankali ta buɗe idanunta da suka cika da barci. Kallo ɗaya ta yi masa ta sake limshe ido. Ya taɓa jikinta ya ji babu zafin sosai, sai kawai ya bar ɗakin ya nufi waje. Misalin ƙarfe 9 ya dawo ɗakin, ya tashe ta, ya ce ta zo falo yanzu. Dadi zai yi magana da ita. Suna zaune, pasto ya cika da mamakin abin da Reza ya ce masa. Sai ga ta ta fito sanye da doguwar riga da ɗan mayafinta ta yafa a kanta. Breakfast ya nuna musu suka fara ci. Ita dai tana ta mamaki. Sai da suka gama sannan ya fara mata magana akan videos ɗinta, domin Reza ya ce mata ba ita bace a cikin bidiyo ɗin kamar yadda ya tabbatar a jiya. Nan take ba su labarin abin da ya shiga tsakaninsu da Adawiya da kuma dalilin da ya sa ta yi mata haka. Sannan ta ƙara da cewa ita ce ta sa aka sace ta. Sosai suka yarda da maganar da ta yi, har ma Laura na ba ta haƙuri, ta matso kusa da ita tana tausayawa yarinyar sosai. Dama shi pastor ba damuwarsa ba ne wannan, sallar da ya ga tana yi ne ya fi ɓata masa rai. Ya kalle ta da kyau ya ce, "Siyam Olosha, for now tell me the truth, are you a Christian or a Muslim?" Duk suka kalle ta, ta rasa me za ta ce, domin bata kawo haka za a yi tun yanzu ba. Sai ta ce, "I'm a Muslim." Ta faɗa da iya gaskiyarta, domin ta lura hakan shine zai sa su san bata shiga addinin su da gaskiya ba. Ta shiga ne saboda kawai babu yanda za ta yi. Pastor da Reza suka kalli juna, sai ya ce, "Amma me yasa kika ce kina son shiga addinin Kiristanci?" Ta ce, "Ƙarya na yi saboda ina son sa, amma har zuciyata ban bar addinin Musulunci ba." Ya ce, "Okay, fine, yayi." Ya faɗa yana tashi ya bar gurin. Laura ta bi bayansa. Reza ya kalle ta, shi ma ya tashi ya bar gurin, yana tunanin abin da mahaifinsa zai aikata mata. Ya san ba wai ya bar ta ba ne kawai, bai san me zai yi mata ba a yanzu shine yasa ya tashi, kuma ya san ya bar masa komai ne ya ga ko zai ɗauki mataki. Tare da ya gurin a zaune kafin ta bi bayansa. Wani abu da ta lura da shi a rayuwarta shine ita ɗin mai sa'a ce, zai yi wahala ta ɗaga hannu ta roki Allah abu kuma bai faru ba, kamar hakan baiwa ce, domin kusan duka abubuwan da suke faruwa da ita wani abin sam kamar ba zai faru ba, amma da ta ɗaga hannu sai komai ya zo mata da sauƙi. Yanzu dai dubi irin dukan da wannan tsohon ya yi mata a jiya, amma saboda tsayuwar daren da ta yi ji a gabansa take shaida masa cewar ita dama ƙarya ta yi musu. Sosai ta lura da cewar nesa na dawo mata kusa a duk lokacin da nesan ta yi nisa sosai. Daga yanzu za ta fara yaƙi da sauran mutuncinta a cikin su, kuma za ta cika alƙawarin da ta yi na cewar su ma za su dawo addininta na Musulunci kamar yadda ta yi. Wata zuciyar ta ce, ta yaya ke da har yanzu baki san ma matsayinki ba? Bayan kwanaki 3 sosai ta warware, ta dawo lafiya kalau da ita, tana walwala kamar baya. Tana shiga ɗakin ajiyarsa ta yi sallah kullum, wasu lokutan ma a ɗakin nata take yi idan baya nan. Sannan ya sanar mata da cewa zai dawo nan Ingila da aiki, bayan ya sanar mata cewar sun buɗe wani kamfani a nan Ingila. Ta yi mamakin yadda aka gama da wuri, domin dama ta san ana ginawa. Sai ta ji ko ta tambaye shi ne ta ƙara komawa tunda yanzu a nan ne. Tun lokacin kuma fasto bai ƙare mata magana ba, haka shi ma Reza bai ƙara yi mata magana akan abin da ya shafi addinin ta ba, sannan bai ƙara ƙoƙarin kusantar ta ba, duk da suna kwana ɗaki ɗaya kuma zai rungume ta a jikinsa har su yi bacci. Haka dai ake rayuwar, babu soyayyar da ta yi tunanin samu daga gare shi, domin dai baya ce mata komai daga kwanan ɗaki ɗaya sai kuma wani daren. A haka har lokacin aurensa da Charity ya karato, ta fara nuna masa rashin goyon baya, amma pastor ya zo ya yi mata kaca-kaca akan dan ubanta idan ta ƙara magana akan auren sai ya ɓata mata rai. So sai ta zama 'yar kallo, kuma a lokacin ne ya dawo da aiki Ingila. Sai dai bata sani ba ko tare yake da Aida, domin ta yi kewarta. Idan ta yi masa maganar ta baya amsa mata. Gashi ta yi masa maganar waya ya ce ba za ta ƙara riƙe waya ba, wai dokar mahaifinsa ce haka. Ranar tana zaune sai gashi tare da wata likita sun shigo gidan har ɗakin ta. Sosai likitar ta yi murna da ganin Siyama bayan ta gama yi mata komai, sai da suka yi hoto tana ta farin cikin yau ta haɗu da model ɗin da ta fi so a duniya. Haka likitan ta tafi ba tare da Siyama ta san me aka yi mata ba, domin Reza ɗin ne ya nuna kamar sun gama magana da ita kuma yana tsaye a gurin. So ta ga dai an yi mata allura kusan kala huɗu. Bayan likitan ta fita ne ta tambaye shi alluran menene, ya ce allurar tsarin iyali ne. Miƙewa ta yi cike da zunzurutun mamaki ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Family planning nake nufi, domin bana son haihuwa da ke kamar yadda mahaifina ya faɗa min." Ta sake kallonsa cike da mamaki ta ce, "Baka da hankali ne shine baka shawarce ni ba? Ko haihuwar farko ban yi ba shine zaka cuce ni ka sa a yi min wannan abu? To wallahi ba zan yarda ba." Yayi mata kallo ɗaya ya bar gidan, ya bar ta tana kuka. A ranar sai ga hotunan Siyama da wannan likitan da ta yi posting ya yaɗu, ana ta cewa Siyama ta dawo. Ita dai bata san me ke faruwa ba.
Ba. Ganin 'yan jaridu har cikin gidan ne ya bata mamaki. Haka dole ta fita ta dinga amsa musu tambayoyi, wasu ma ƙarya ta yi, domin cewa ta yi Adawiya ce ta sanya aka sace ta. Sannan wannan bidiyo ɗin ba ita bace a jiki, Adawiya ce, fuskar ta kawai aka sanya. Sosai dai ta yi musu maganganu wanda ba kowa ne ya yarda ba. Ita dai kam ta ji sanyi har ranta domin ta wanke kanta. Tana zaune a falo tana kallo. Pasto suka dawo daga coci shi da Laura. Kallo ɗaya yayi mata ya kawar da kai. Ita kuma da sauri ta fara gaida shi, amma ko ƙara kallon ta bai yi ba. Sai ta dawo da gaisuwar ta ga Laura, ita kuma ta amsa tana tambayar ta ya gida. Washe gari aka fara hidimar biki. Sosai ta ga yadda ake kashewa biki kuɗi, kasancewar ita ma iyayenta suna da kuɗi sosai. Kwana 3 aka yi ana bikin. Ranar Asabar aka ɗaura auren mijinta da Charity, wanda kuma dole sai ta je coci ɗin kamar yadda mijin nata ya mata umarni. Ita babban problem ɗinta da shi wayarta da ya hana ta, sannan wannan allurorin da yasa aka yi mata, wallahi duk ta tsorata. Idan ta yi masa maganar kuma kamar zai cinye ta, tsabar faɗa da masifa. Ta yi kukan, ta yi roƙon, amma ko kallon ta bai yi ba. Haka aka gama wannan biki gaba ɗaya yana baya-baya da ita. Pastor Daniel ne ya tara su a falo washe garin ranar bikin, ya fara yi musu magana babu alamar wasa, ya ce daga yau girkin gidan nan ya dawo hannun Siyam, sannan bai yarda da fita ko nan da waje ba, kuma babu ita babu waya, kuma ko da gwaji idan ta yarda ta yi wa Charity kallon banza ko rashin kunya, wallahi za ta sha mamaki. Ya kalli Siyama ya ce abin da yasa ba zan sa ɗana ya sake ki ba shine an yi auren ne bisa sharuɗan auren Kiristanci, wato babu saki, amma ba don haka ba yanda kika yaudare mu kika ci mutuncin addinin mu, to da sai na sa ya miki sakin wulakanci bayan an wulaƙanta ki, amma yanzu ba zaman aure zaki ba. Sosai fasto ya kulla abubuwa da dama wanda ita da kanta za ta fara neman saki, daga nan kuma za su ƙara ba ta zaɓin shiga addinin su na har abada. Siyama ta kafe shi da idanu tana kallon sa ido cikin ido cike da mamaki, jin tsanarsa take yi kamar ta kashe ɗan banza kowa ya huta. Sosai yake kawo mata matsala a cikin aurenta. Ganin mijin nata bai ce komai ba, sai ma tashi da yi shi da amaryarsa aka bar ta a gurin. Haka Siyama ta fara wannan sabuwar rayuwar a gidan Reza. Komai na gidan ita ke yi, kuma gashi bata iya abincin da suke so ba. Haka dole aka dawo da wata mai aiki take taya ta. Zuwa yanzu wani irin tsana ne suke nuna mata a fili, shi da matarsa da ubansa. Babu dama ta yi abu sai sun kushe. Sosai take zama ta yi kuka, tana jin kamar ta gudu. To amma ta yaya? Babu waya, babu kuɗi, babu passport. Tsaye take a ƙofar ɗakinsa, kasancewar yau ya dawo gida da wuri kuma Charity bata nan. Tana so ta je ta same shi ta yi masa kuka ko zai tausaya mata ya bata wayarta. Ta rasa ta yaya za ta fara yi masa magana idan ta shiga. Haka dai ta yi shahada ta tura ƙofar ɗakin babu sallama kamar yadda ya hana ta yi. Ta shiga, shi kuma ya fito daga ban ɗaki ya yi wanka, ɗaure yake da towel. Kafin ya yi magana kawai ta fashe da kuka. Ya tsaya yana kallon ta da mamakin wannan sabon rainin hankalin nata. Ita kuwa sai kuka take tana cewa dan Allah ya taimake ta ya bata wayarta. Yaya za a yi kaman ita a ce bata riƙe waya? Wata tsawa ya raka mata ya ce ta bar masa ɗaki, amma ta ce babu inda za ta je. Girgiza kai yayi ya nufo gurinta, yana zuwa ya kama ta da ƙarfi yana faɗin na san abin da ya kawo ki, da kin yi haƙuri ma daga gobe ne ke ma za ki fara naki, amma yanzu tunda kin kawo kanki to za ki samu. Nan ya fara ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta, ita kuma ta ƙi bashi damar hakan. Sosai suka shiga faɗa har da mari da naushi. Haka ya ci nasara a kanta, ya kama ta ya ƙara sauke mata lafiyayyen mari. Ta fasa ihu tana faɗin wallahi bai isa ba. Ta ci sa'a ta ƙwace ta fita da gudu, amma kafin ta buɗe ƙofar ya ƙara finciko ta kamar ɗan sanda ya kama ɓarawo. Ya riƙe ta da kyau yana zagin ta tare da marinta. Babu abin da take yi sai ihu da kai masa duka, shi ma yana ramawa. Ganin tana harba-harban kafa ta ƙi nutsuwa ne yasa ya haɗe bakin su guri ɗaya, amma ta ƙwace bakin tana zagin sa. Ganin babu sarki sai Allah, ya samu bakin zagin ya murɗe, wanda dan take ya fashe. Ya shaƙe mata wuya da hannu ɗaya, ya fara kicikicin cimma burinsa a kanta. Jin za ta mutu yasa ta shiga ƙoƙarin ƙwatar kanta. Daidai lokacin ne kuma ya samu nasarar abin da yake buƙata. Nan take ta saki wani uban ihu wanda shi kansa sai da ya tsorata. Ihu take yi kamar ranta zai fita, amma shi kuma ko a jikinsa. Har sai da ya gaji dan raɗin kansa, sannan ya tsallake ta ya bar ta a gurin tana faman kuka tana zagin sa. Su take jin kanta na sarawa, jikinta duk babu wani laka, ga jikinta da ke mata wani irin azabar zafi kamar ana ɓare fatar jikinta. Ɗakin ne ta ga yana juya mata kamar zai faɗo a kanta. Tare da a haka kafin ya dawo ɗakin, kallon ta ya ce okay, har yanzu baki tafi ba? Wato abin da na yi miki bai ishe ki ba ko? Tunda yake yawace yawacensa bai taɓa samun mace kamar Siyama ba, domin dai ta bambanta da sauran matan. Tunda dama su a yawace yawacen suke haɗuwa, kuma ba shi kaɗai ne wanda yake tare da su ba. Ita ko Siyama ta kawo masa budurcin ta har gida. Sosai yake jin kansa wasai, yana tunanin dama haka zai same ta, amma ya tsaya yana ta kallon ta a gidansa a banza. Dama haka take, tafi sauran amma bai sani ba. Tashi yayi ya canja kaya, ya kalle ta, ganin idanunta a rufe gaba ɗaya ta yi sanyi. Tunani yayi zai iya fita har ya dawo bata tashi.
Ba kuma Charity za ta iya ganin ta a ɗakin. Hakan yasa ya ɗauke ta ya mayar da ita ɗakin ta ya kwantar da ita, yana ce mata ta gyara jikinta sannan ta tashi ta gyara masa ɗakin kafin ya dawo. Bayan ya fita kamar da minti 20 haka, tana kwance ta kasa koda motsi, sai ga 'yar aikin nasu wadda tuntuni take jiranta har ta gama girkin. Ganin Siyama ɗin bata zo ba yasa ta zo kiranta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu.